Nana Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ɗakin ta ne aka bizne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Lokacin da mahaifinta ya rasu, shi ma sai na Abubakar radiyallahu anhu a nan aka bizne shi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka a cikin ɗakin ta.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Takan shigo a yanayi irin na mata, ko ba ta rufa ba irin lullubi yadda ya kamata cikakke, ba ta damuwa domin wayanda suke kwance a cikin wannan kabari, wannan tarbiyya ta kunya ce, mijinta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mahaifinta, sai to sai mahaifi, sai kuma mahaifinta da mijinta.
Mm. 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 Eh, dukansu kun iya tarbiyya, mijinta ne da mahaifinta, sai abokin da mijinta, eh.
To amma lokacin da aka kawo Sayyidina Umar radiyallahu anhu a wannan ɗaki aka sa shi na uku, to daga lokaci idan za ta shiga wurin sai ta rufe jikinta, saboda tana kallon Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
Eh. Na uku, eh. Na'am.
Gashi fa ba a raye yake ba, ba a zahiri yake ba, amma tana rufe jiki saboda kunya, saboda kunya.
Eh, eh, haka ne, eh. Eh, yake ba, amma saboda kunya. Allahu akbar. Na'am.
So yana daga cikin wauta da jahiltar waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce mutum ya je ƙasa mai tsarki bai ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi za ga idan aka je aka ce assalamu alayka ya rasulullah, to daga nan bayan mutum ya ga yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi na cewa babu wani wanda zai ce assalamu alayka ya rasulullahi face Allah ya dawo man da ruhi na kuma in an mai mashi da sallamarsa.
Na'am. Eh. Mm. Na'am. Haka ne.
Sai ya ce wa alaikas salam ya wani.
Mm.
Sannan ka ɗan ƙara gaba kaɗan za ka inda aka sa assalamu alaika ya Abubakar radiyallahu anhu.
Bakar. Mm. Mm.
Sannan mutum zai ga kusa da haka kuma assalamu alaika ya Umar radiyallahu anhu. To wannan in mutum ya gama haka daga nan sai na gab da ƙofa ne sai mutum ya fita waje kenan ya gama ziyarar sa kenan.